Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Sirrin Mijina, kashi na 8. Hannu ya sanya ya ɗauke mata hawayen idanta. Sam Safwan baya son kallon ƙwayar idan Nafisa. Almishe suke gasu ƙanana da su. Tunda ya santa yake cewa aran shi mai idan bacci. Ki yi haƙuri Nafisa, insha Allah alkhairi ne ke da baibai da ke, kuma ta Allah ba ta su ba. Ki daina kuka, zan yi nazarin abin yi game da matsalar. Yanzu dai ki rage damuwa, kuma tunda haka ne ki sauya layi. Kin ga kina da hawan jini, idan kika yi wasa wallahi za su hallaka ki a banza. Sauya layin sai ta riƙa baiwa banza saƙon. Murmushi ta yi, ta yi masa godiya. Gidansa ya dire ta, ya ce zai baiwa direban mota ta kawo mata. Har ta shige kallon ta yake yi, yarinyar tana burge shi, a ran shi ya ce, ba kyakkyawa bace amma tana da kyan gani, ina son yadda take tafiya. Tafiyan mage, ina ji haka ake kiran tafiyar. Girgiza kanshi ya ja mota yana murmushi. Baya so ta daina kallon shi, ƙwayar idonta me zai ba kurum ya ishe shi farin ciki. Kallon sosai Shamsiya ta yi wa Safwan. My very own, wai lafiya kuwa? Tunda ka dawo gidan nan baka cikin walwalarka. Dan dago kan shi ya ɗauki da murmushi ɗauke a fuskar sa ya ce, ba komai very own, me kika gani? Gyara dan kwalin da ta yi. Ba haka ba ne, na dai ga tunda ka shigo baka yi min ko murmushi ba. Ba mu haka da kai nawan, ta dage mishi gidan ta ɗaya. Ko dai da wuta a ƙasa ne? Dariya ya kwashe da shi. San ba komai a ƙasa tawan. Kawai dai akwai wani abin ne da bai shafe ki ba da nake nazari akan shi. Kuma ni ma ba wai ya shafe ni ba ne, na yi katsalandan ne kurum. Kuma sai tausayi ya aure ni gaba ɗaya. Na ji ina buƙatar taimako da gyara al'amarin. Jinjina kanta tai, ta san halin dakta da mai da damuwa wani tasa. Banda haka menene ya same shi haka kawai? Ta san ba zai rasa nasaba ba da wannan yarinyar da ta fuskar ta ɗazu ba. Miƙewa ta da katon cikinta da ya mata gingirm ta yi hanyar ciki domin watso ruwa. Dariya ya mata ya ce, "Very own, wannan cikin naki yana bani dariya wallahi. Kin ga yadda kika botse sai ka ce mai yara 10 a ciki?" Hararar shi ta da wasa. Allah ma da ya taimake ni da har yanzu baka fi ni kyawun kallo ba a fuska. Murmushi ya miƙe ya zo ya rungume ta ta baya. Very own, Allah ya soke ki lafiya. Kuɗin da za a kashe a bikin sunan nan Allah ne kaɗai ya san adadin su insha Allah. Manna mata sun baya a wuya ya sake ta yana dariya. Raguwa, daga miki dan guntun sun ba hakkin so mu shirin narkewa a jikina. Ba ta yi magana ba sai murmushi. Yanayin barkwancin mijinta yana burge ta. Sai dai lokaci ɗaya wasu lokutan idan kuma ya soma rikicinsa har tsoro yake bata. Kasa nutsuwa Zuhura ta yi da sakonnin da ta aika wa Fi da hannunta. Me yasa za ta zargi 'yar uwarta? Anya ko hanyar da Mummy ke dora ta akai mai bullewa ce? To amma kuma 'yar uwarta ce, yaya za ta cutar da ita? San ba za ta cuce ta ba ko kaɗan. In haka ne kenan Mummy da gaske take Fi na san Hisham. Kuma ma har ta ji tana gaya wata ƙawarta idan ta aure Hisham sai ta kore ta daga gidanta. To akan me ita kofi za ta yi mata haka? Tunani dai barkatai take yi, ta rasa madafa a rayuwarta. Tana cikin babban tashin hankali mara misaltuwa. Tana ƙaunar Fi kuma tana so ta saka mata da alkhairi. Amma raba ta da Hisham tamkar raba ta da rayuwarta ne. Kuma ma imaminta ba za ta yi wa Fi ƙarya ba. In haka ne ba za ta ƙara haɗa wata hulɗa da ita ba. Amma ba za ta kuma zaginta ba insha Allah. A haka Hisham ya zo ya same ta. Sai sallama yake yi amma san bata san da zuwan shi a duniyarta ba sam. Dafa ka faɗar ta yi. Bibi Zuhura, lafiya dai? Kallon shi ta yi lokaci ɗaya ta narke fuska sai hawaye. Ya Hisham, dan Allah ka taimaka min, na janye zancen wannan auren da nake cewa kai da Nafisa. Wallahi na fasa wannan ƙudurin. Mamakin ta yake yi, murmushin da ya sakar mata. Bibi kenan. Ni fa dama ban ce da ke zan taɓa auren wata ba ma ba Nafisa ba. Ban da tsarin mata biyu har abada ba sa gabana. Ban da wurin ajiye su. Babu wata mace mai wani gurbi a zuciyata, duk kin cike fam. Ba mai wani hurumin kin katanta ne, ba mai wani matsuguni. Saboda dukkan wani space kin mamaye shi kaf. Me zan yi da Nafisa? Baya na ci. Ni Hisham da idan ma kishiya zan miki sai na auri wannan 'yar uwar taki 'yar baka? Ko ba zancen baki ba ma ni ba na son mace mai jiki, ke kin sani. Zuhur, dan Allah ki saki ranki kuma ki mayar da lamarin ki gun mahaliccinki. Babu wata wacce za ta shiga tsakanin zaman mu har gaban abada, kin ji ko? Murmushi ta haɗe da kankame shi, tana mai jin daɗin kalaman shi har ranta. Harshe ya sanya ya soma lasan mata kuncinta da ke saukar da kwalla. Kwance Nafisa take tana tunanin motarta, gashi dai har gari ya waye amma ba a kawo mata motarta ba. Kuma ba ta da lambar CMD din nasu bare ta tambaya. Miƙewa ta saba jakarta ta fito da laptop ɗinsa a hannu, ta kalli Anta Amra. Mota na har yanzu, zan ji nawa a daidaita kurum. Sauri nake yi zan yi latti. Kallon ta tai. To Allah dai ya sa lafiya, Allah ya kai ki lafiya. Me zan ɗaura ni a gidan yau? Limshe ƙananan limsassun idanunta ta yi masu kama da na mage. Ta murmusa hakuncin ta da ya loba sanda take furta. Tuwo miya kuka nake so Anta Amra, kuma dan Allah ki haɗa min zoɓo, na kwana biyu ban sha ba. Ki sanya masa min da kokumba mai yawa, kuma a dafa da bawon abarba. Insha Allah zan yi komai daidai Nafisa. A wahalce ta ƙaraso bakin titin saboda ba ta jin daɗin jikinta. A gabanta ta ga wata mota ƙirar Benz fara ƙalme baƙin gilashi. Zafin ƙasan da ya samu taimakon wanzuwa sosai sakamakon AC da ke hura sanyi a ciki, tare ke da wani daddaɗin ƙamshi mai sanyi. Limshe idan ta yamutsa fuska sosai, har kuma tunta duka biyu suka loba. Ta ja baya gani yana shirin murje mata in yatsunta na kafa. Murmushin sa ya faɗaɗa tukunne sauke gilas ɗin, yana mai haɗa hannayen shi duka biyu guri ɗaya. Tuba nake ranke daɗe, yau na zo da kaina in ki har gurin aiki. Sauke masa limsassun idanun ta cike da kasala, sannan ta sauke masa wani lallausan murmushi. Ina kwana sa, shine abin da ta faɗa tana mai ƙara langabar da kanta.
Lafiya lau, bismillah shigo mana muje. Ba musu ta shige gaban mota ta ɗan kishin gida, ta lumshe idanta. Kalli gajeren hancinta, kina wani yanga ƴan lukuta da ke. Na ji dai, ni na san hancin nan na wallahi ɗaiɗaikun mutane ke da irin shi a duniya. Kuma mai tsada ne saboda ba kowa ke da irinsa ba. Dariya yayi, haƙƙatu shi ta bayyana ya ce. Lalle ma lukuta an yi baki. Waye zai siyi wannan hancin da tsada? Dama bakin da ke ɗan tsirar da shi kika ce, ko kuma wannan idan naki masu kama da idan bacci ko da yaushe. Amma zancen gaskiya wannan gajeren hancin ko 1000 ya min tsada. Shagwaɓe fuska ta yi. Allah ni fa na tsana ake zagar min hanci. Kuma kai ma ka san kallo ɗaya za a yi mana a san na fi ka kyau. Banda tsawon hanci ma menene kake takama da shi? A daidai lokacin da suka sauka a harabar da CMD kurum aka tanadar wurin ajiye motarsa. Kiya ji da shi dai, ban san sanda kika kura min ido har kika gano ina da tsawon hanci ba. Ni fa bana son kallo. Ya faɗa yana faman kyalkyale dariya sosai. Ita ɗin ma dariya ta yi, suka buɗe maballan mota a tare suka fito suna kwasar dariya. Mutuwar tsaye da ta yi shame yana mamakin ganin su a tare kuma a mota ɗaya. Me hakan yake nufi? Ina ma Nafisa ta san CMD da har za su zo ofis cikin nutsuwa a mota ɗaya. Ba ma wannan ba, jiyan da suke tikar dariya kamar sun shekara 10 da sanin juna. Da kire sai ta nutsuwarsa ya ga yadda CMD tunda yake ba su da nisa da juna ya kama gabansa. Ita koko a jikinta ta mai godiya ta bayan uganta tana sauri. A ofis ta je ta same shi take mai godiyar saƙon jiya. Menene ya haɗa ki da CMD zaki shiga motar shi zuwa ofis? Ke ina taki motar? Kuma baki a gudun zagi a cikin asibiti a ce wani abu ne a tsakaninku? Kallon tuhuma ta masa. Abin da yake tsakanina da shi abu ne wanda ni kaɗai ya shafa, gaskiya bai shafe ka ba. Sannan zancen zagi ai kullum sai an zage mu, ba ma gudun shi sam, kar ka damu. Shiru ya bai ƙara magana ba, amma gaba ɗaya har aka tashi daga ofis ɗin jikin shi a mace yake. Ya ma kasa ya tsare sai ya ga barin da asibitin. Ilai kuwa tare da CMD suka fita. Wannan abin ya tsaya masa a rai ya rasa dalili. Yau kuma har zuhurinsa sai da ta gano yana cikin damuwa. Shamsiya kallon sosai ta yi wa mijinta sai far'a yake yi ta ce da shi. Very on, wai menene sai fara'a kake? Ko za mu je shopping ne? Dan murmushi yayi. Eh mana za mu iya zuwa, amma ba aljihuna ba sam. Sai dai ki kai ni ki saya min abin daɗi a tantan. Tunda ni miki fara'a sai faman washe bai ke kamar gona auduga mai katan ciki. Dariya ta yi, kai ka sani dai. Ni mu je inda gaske kake zaka ci abin daɗin. Ɗage gida shi, ɗaki wai? Zan ci abin daɗi kam sosai ma. Ta gano abin da yake nufi ta ce da shi. Rabu da ni dan Allah, ni dai shawarma nake so in ci, kuma gaskiya ka tashi mu je. Miƙewa yana dariya yana mata waƙa. Yar fara mai ƙaton ciki, komai kike so zan miki, tunda kin iya soyayya haka, tashi mu je yawon kwaɗayi kai. Har yana rawa. Dariya ta tuntsire da shi ta ce, Allah zan ga ran da zaka tsufa very on. Yanzu har ka haɗa waƙa haka, kuma fa har rawa kake. Ɗaukar ta yi gaba ɗaya ya ce, bari rage miki hanya very on. Cikin nan ‘yan 10 ne insha Allah. Dariya ta yi, ‘yan 10 habibi sai ka ce wani akuya? Gaskiya ni ɗaya ne kuma mai kama da kai. Ni Haris da Humaira sun ishe ni. Wannan cikin idan kin haifa na bar miki. Kin ga fine boy kina so yarki ta yi kama da ni. Dariya ta yi, sai dai boy kam. Waye ga boy, ganda mimi da kai ka ce wani boy. Banda hancin nan ma ba zan so princess ko prince ɗina su yi kama da kai ba. Da katon kunnen ka a wurin. Dire ta yi rankwashe ta da wasa, ya kwasa a guje. Haka suka so zagayen falon su ne har tsakar gidan, har suka zo bayan gida suna gudu. Tuntuɓe Shamsiya ta faɗa a kife, wanda ya mugun ɗaga Safwan hankali. Da gudu ya kanta ba shiri, ɗaga ta ya ƙura mata ido har ta soma gumi. Murmushin ƙarfin hali ta ce, ni kam duba min ɗan yatsa na kaji, wata ƙilƙun na ya fita. Daina kallo na haka. Bata ji komai ba a cikin kuwa sai raunin ɗan yatsan. Da kan kai ta yi mata dressing ɗin gurin, sai ihu take yana tausayin ta yana kuma yi mata dariya. Bayan Isha ya tsala wanka ya ce zai fita, ta kafe sai ta bi shi. Ta sha mamakin ganin ya dage ba zai je da ita ba, ya bata mamaki. Sannan da ta yi masa bai da wurin zuwa da ya wuce gun hajiyarsa. Don haka da zarar zai fita dare ta ce za ta je tare suke zuwa gun hajiyarsa mai biyar su je su dawo. Ba ta yi magana ba ta ƙyale ya fice abin shi yana mata rawa da waƙa, Haris na kwasar dariya. Ita kuwa take ta shiga damuwa inda za shi. Bayan baya zaman majalisa ofis kaɗai ke raba su. Kai tsaye gidan su Nafisa ya nufa, sai da ya isa sannan ya mata waya. Hello sir. Kwaikwayon maganar ta yi, hello ma, shi ma ya maganar mata. Barka da dare yallaɓai. Sosa kan shi ya gincira cikin seat ɗin motar. Hajiya ni bana son gulma, kin wani makale murya. Zo wajen gidanku ga na zo mu gaisa. Dariya ta yi, haba sa makale murya kuma? Katse wayan yi ba tare da ya ce komai ba, a ran shi yana mamakin yanayin daɗin muryar Nafisa. Mutum idan Allah ya masa wata baiwa sai ka zaci shi ya halicci kanshi. Yanzu dai ji muryar Nafisa, sai ka ce ba a cikin wannan kuma tun mai kamar funkaso take horo shi ba. Shigowa ta motar da sallama tana zaunawa ya kalle ta. Wallahi Allah Nafisa ki zo ki so mu ji min. Irin wannan lokuta da yake yin saboda Allah kalli kina zama kin lotse min mota. Takaicin shi ta ji amma sai ta yi murmushi ba ta yi magana ba. Ina wuni shine abin da ta faɗa. Idan ma za ki saki ranki saka daga faɗar gaskiya da katon kuma ta yanke a gurin. Dariya ya bata, ta kula a jininsa yake. Sakana da neman magana fa na kula. Taɓe baki ya sosa kunnen shi. Idan kina magana tamkar ba bakin ki yake furtawa ba. Muryar ki yana min daɗi sosai. Ga kuma ɗan bakin ki. Kai wallahi yarinyar nan kina da kyau fa. Katon hanci ne miki cikas shi ma kaɗan. Yanayin kalar fata yana tafiya da ni sosai wallahi. Ɗaiɗaikun mata ne ke da shi fa. Murmushi ta yi. Ba za ka taɓa rabuwa da zolaya ba yallaɓai. Ni na san duk wanda ya ce da ni kyakkyawa zagi na yake yi. Murmushin shi ma ya gyara zaman shi ya ce, Nafisa, mutane ne suke kasa tantancewa tsakanin kyau da muni, amma ni na san wallahi ke kyakkyawa ce.
Wanda ya ce da ke mummuna ma bai san kyau ba ko kaɗan, sannan ko bai san qualities da ke cikin kyau ba. So tari za ki ga mutum da manyan idanuwa, dogon hanci, fari, amma za ki ga bashi da kyau. Sai dai ko manyan kyau wanda da ka kalli mutum za ka gan shi. Sai ka zauna da shi za ka gano akwai matsala. Amma kin ga wannan idan naki masu shape kamar na mage? Ga kuma farin yayi wani jaja-jaja, kullum a lumshe tamkar mai jin bacci. Ga dimples ɗin nan tamkar suke magana ma. Ga bakin nan zagaye da pink lips ɗin ƙanana, ga kuma shape ɗin fuskar ki mai faɗi da tsawo. Ko da ban ga su kanki ba, amma daga gidanki ta nuna ko ba ta da tsawo za ta yi kyau ta kwanta. Saboda gashi na har saman goshin ki yayi lip da ita. Kuma tinki ba su miki ba, daidai da ke suke. Da ce da yake da ɗan jikin nan kin yi ƙaramin fuska, za ki zama mai ɗan ƙaramin kai. Gashi wuyanki yana da tsawo, sannan above all ƙasan ki yafi saman ki girma. Kalar bakin ki mai sheƙi da asalin kyau, fi mai wahalar samu. Kalli zarazaran yatsun hannayenki. Me yake nema a duniya? Ya kamata ki rabu da zancen mahaukata, ki gane ke kyakkyawa ce, mai tattare da tilin baiwa. Kar ki wa Allah butulci, ki gode masa. Ni Allah ma ya bani ai mai kalar ki, kin ji? Kura masa idan ta yi cike da jin daɗin kalamansa. Yau ne karo na farko da wani ya yaba kyawun halittarta. Ko da yake babu wanda yake cewa ita ba ta da kyau, dama ita ce take ganin haka, ganin ba mai cewa yana son ta. Ba ta so ta shagala da kalamansa, ya sanya ta ɗauka kurin zolaya ce. Yallaɓai, banda zolaya dan Allah. Murmushi ya mata dai. Dan Allah fi ki daina ce min yallaɓai, ni kiran da Safwan kawai. Ko ki min yadda friends ke cewa Saf kawai. Amma yallaɓai, shh. Ya faɗa yana mai ɗora ɗan yatsansa akan lips ɗin shi. Ban san gaddama, please. Rausayar da kanta ta yi. To ya Safwan fa? Murmushi yayi. Sai kika tuna min da sunan ƙanwata da muke shiri sosai. Nake ƙaunata fiye da kowa. Dan a gidanmu ita ce auta, amma ƙaddarar mutuwa ta raba mu da ita. Shekaru 5 kenan da rasuwarta, amma har yau bata daina kukan mutuwarta ba. Ita kaɗai ce ke cewa da ni ya Safwan ko ta ce ya Saf. Duk sauran bro Saf suke cewa. Kuma ita ce ta hannun dama na, sosai muke shiri. Kallon shi ta cikin tausayawa. Ta yi rashin lafiya ne? Kawar da kanshi ya alama abin yana so saran shi ya ce. Shi yasa Hajiya take cewa gani take kamar ita ce silan mutuwarta. Mahaifin ya kasance da zaran matan gidan sun kammala secondary school yake musu aure. Har Allah ya mai rasuwa haka ake yi. To sai ya kasance Nafisa ita ce auta, bata yi aure ba. Tana ma aji 3 a makarantar gaba da primary ya rasu. Tana kammala makaranta ko sai ta haɗu da wanda ya zo bautar ƙasa a garin, aka tura shi makarantar su. Ya zo daga Yola, yaron ya nace wa Nafisa. Ta ce ba ta so, amma Hajiya ta kafe. Haka muka haƙura muka sanya wa Hajiya ido. Yarinya a lokacin shekarunta 16. Haka aka ɗaura auren nan, bayan ya kammala bautar ƙasar suka kai ta Yola. Daga can ta samu ciki, kullum sai ta kira waya a zo a ɗauke ta, bata da lafiya. Haka aka ce sai cikin ya kai wata 8. Kwatsam ta soma naƙuda da wata 7. Bana mantawa ranar da za ta rasu ta min waya, ina ɗagawa ta sanya kuka. Ya Safwan, ka zo ka cece ni, gani ba da lafiya, amma Hajjiya su Muhib ta ce ba zan je asibiti ba, dan su ba sa zuwa asibiti sam. Kuma ni gani nake tamkar naƙuda ce, wannan azabar da nake ji ta wuce wuri. Dariya na mata kurin na ce, wataƙila juyawa bibi ne Nafisa, ba dai naƙuda ba. Cikin ina an ce wata 7, ki ta addu'a. Kukan da ta ƙara wa sauti. Komai ne maka ka yafe min ya Safwan, wallahi na san mutuwa zan yi. Tunda Hajiya ta kawo nan, sallama farko da ne a gidan na tabbatar nan ne gidan mutuwata. Ku gafarce ni, ka cewa Hajiya ta yafe min dan Allah, da sa'an ta Nabila ma duk su yafe min ya Safwan. Faɗa na rufe ta da shi akan ban san hauka. Lokacin ana BBM na ce ta bari zan mata chat idan na sauka, ina kan hanya. Ba ta yi min sallama ba ta kashe wayar tana ƙarasa datse wayar da wash. Har yau ina jiyo amurta da ta ce wash na ƙarshe a gare ni. Ko da na tsaya gidan sai da na yi wanka na kimtsa, ina buɗe chat na yi pinging ɗinta ba ta reply ba. Sai na kira wayarta. Next abin da zan ji wai ai ta rasu garin haihuwar bakwai ne. Yanzu haka yaron yana hannun Hajiya, sunansa Aslam. Allah ya raya shi. Ko da ya jiyo Nafisa kuka sosai take, sai da ya hau aikin rarrashi akan tausayin da takwarta ta bata. Wannan tausayin da Nafisa ya ƙara mata wani babban matsayi a idan Safwan. Dr. Hisham da ya zo domin ganin Nafisa yana ganin motar ogan shi jikin shi ya sanyi. Shi fa dama so yake na rarrashin ta akan halin da take ciki. Tausayi kurum take bashi. Yana so ya zama abokinta, amma me yasa yake jin takaicin ganin ta da CMD? Ya tambayi kanshi. Alhamdulillah, to ‘yan tsakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana anan. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 9. Labari ya gangara, mun zo kusan tsakiyar labari. Ku ci gaba da bina sannu a hankali har mu kai ƙarshen sa. Ina kuma ƙara godiya a gare ku ‘yan tsakar gida, ba zan gajiya ba. Musamman masu fatan alkhairi, addu'o'i da ƙara ƙarfin gwiwa. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi kuma ya biya muku dukkanin buƙatunku na alkhairi. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like da kuma da ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.